بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sanya Abubakar ya zama khalifa ta a أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Asabar 24 ga watan 4 shekaran 2021, wanda ya yi daidai da 12 ga watan Ramadan shekaran 1442 Hijiriya. A daidai lokacin da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban Manzan Allah da Ahlul Baiti da sahabban da suka bi Manzan Allah da Ahlul Baiti, ƙungiyar haɗa kan al'ummar musulmi a ƙarƙashin Ahlul Baiti, ƙungiyar Ahlul Baiti Safinatun Najati Foundation, ASNAF. Kamar yadda muka sani, mun yi magana jiya cewa mun samu saƙo daga wani babban malaminmu, wani shehinmu a Najeriya, Shehi Malam Sani Zaria, wanda ya yi wata magana ko wasu maganganu haka, wanda ya kamata mu yi bayanin wa'yannan maganganun. Kamar yadda na faɗa a jiya ne, wannan yana da kyau. Dama mun daɗe muna cigiya, malamai idan sun ga abin da nake faɗi ba haka ba ne, su yi magana kuma su nuna abin da nake yi nan ba daidai ba ne, sai su kawo mana hujjojinsu da suka dogara da shi. Mu kuma idan muna ganin abin da muke faɗin nan haka yake, sai mu kawo hujjoji in nuna musu ga madogara ta, sai mutane su fahimta. Ko malaman ba su fahimta ba dai, insha Allahu majiya za su ji hujjojinsu, za su ji hujjojinmu, kuma za su auna. Don haka, with due respect, Malam ya yi maganan an zagi Umar ko an kafirta Umar, kuma ana zagin sahabbai, kuma wanda ya zagi sahabi, Manzo Allah ya zaga, wannan ba gaskiya ba ne. Za mu zo kai insha Allahu. Yana da kyau malamai a faɗi karatu yadda yake. Babu inda Allah ko manzonsa ya ce wanda ya zagi sahabi ya zagi annabi. Wasu ma su ce wanda ya zagi sahabi ya kafurta. To ai da sahabban da yawa sun kafurta don sun yi ta zagin juna ai, kuma duk za mu gaya muku insha Allah, ta inda malaman ba za su iya ƙaryatawa ba insha Allah. Haka ba gaskiya ba ne. To amma dai hakan yana da kyau, abin da malam yayi yana da kyau, manyan malamai yana da kyau in sun ga an kawo abu wanda suke ganin ba daidai ba ne, su nuna abun nan ba daidai ba ne. Wannan zai ƙarfafa mini gwiwa musamman in san cewa ya kamata in yi bayani yadda jama'a za su ƙara fahimtar abin da nake magana a kai, kuma mutane suna da hankali za su auna su gani. Abin da nake faɗin nan shine, ko wanda malamai suke cewa ba haka ba ne, shine za su auna hujjojin su ga wanne ne. Da haka muna godiya ga malama da har ya tanka har ya yi magana. Don wasu malaman ai sun kasa magana, sun yi shiru, amma shi har ya yi magana, ya kamata a gode mishi. Kuma ga shi babban malami ne, kuma Malami kuma kamili, kamili, na san shi kamili ne sosai, sufi ne, bawan Allah, mun san shi. To amma kuma ta yiwu abubuwan da muke magana ba a fahimci me muke nufi ba ne. Shi yasa na ji daɗin yadda ya magana har ya ambaci sunana, wannan zai sa mu sake mu ƙara bayani. To, a maganan da ya yi cewa Umar ga matsayin shi, shaiɗan bai haɗa hanya da shi, shine kaza, shine kaza, kuma ga shi an zo ana cewa ba haka ba ne. To shi yasa na ce bari mu faro daga Abubakar, mu gangaro kan Umar ɗin, sannan mu gangara ƙasa, mu gani hadisan nan da malamai ke hujja da shi cewa su Abubakar da Umar ɗin nan suna da wani matsayi a gurin Allah ko a gurin Manzon Allah, yaya matsayin hadisan suke? Sannan wannan zai sa mutane su fahimci cewa darajoji ne da Manzon Allah ko Allah da manzonsa suka faɗa game da Ahlul Baiti. Sannan masoya suka ga bai dace ba a ce Ahlul Baiti kaɗai ke da wannan matsayi, sai su sato hadisin su ba Abubakar ko su ba Umar. To shine dalilin ƙirƙiro wayannan hadisai na ƙarya. Kuma gashi alhamdulillahi, malam ya yi maganan cewa malaman jiya sun fi na yau. To tun da haka ne kuma da malaman jiya muke ta hujjoji, Allah ya sa mu gane. To mun yi ma bayani. Idan ba mu manta ba, mun yi magana kan Allah da aka haifi Abubakar ko yanda hadisin ya zo, da aka haifi Abubakar, Allah da kanshi ya taso ya fuskanci wane ne, ya ce to duk wanda bai, ba wanda ya fuskanci aljanna, ya ce ma aljanna, "Ba wanda zan sa a cikinki ya ke aljanna, sai wanda ya so wannan ɗan da aka haifa cikin daren nan na yau." Wai abu wai daren da aka haifi Abubakar kenan Allah ya yi haka. Wannan duk ba gaskiya ba ne, ba ni na faɗi haka ba, malamai suka faɗa, duk mun karanta jiya dai, duk kun ji yanda malamai suka ƙaryata hadisan. To a yau za mu duba wani hadisi, wani hadisi ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ja'alullahi Aba Bakrin khalifatan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ali, wai Allah ya sanya Abubakar shine khalifan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ali. Don haka khalifancin Abubakar Allah ne ya sanya shi ya zama khalifan Manzon Allah, ba wai jama'a ne suka taru suka zaɓi Abubakar ya zama khalifan Manzon Allah ba. A Allah ne ya sanya shi ya zama khalifan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga hadisin yanda ya zo, wa an Ibn Abbasin radiyallahu anhu qala, Ibn Abbas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lil Abbas, wai Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya ma Al-Abbas, ya ce masa, ya am, ya kai baffa na. Abbas baffan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin Ibnu Abbas kenan, mahaifin Abdullahi Ibnu Abbas. To shi Abbas baffan Manzon Allah ne. To wai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abbas, ya amma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ali, ya kai baffan Manzon Allah, inna Allaha ja'ala Aba Bakrin khalifati ala dinillahi. Wai Manzon Allah ya ce ma Abbas, lallai Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifa ta akan addinin Allah, wa wasiyahu, kuma ya zama wasiyinsa. To, ya zama wasiyinsa. Fastami'u lahu tuflihu, Ku yi sauraro ga Abubakar, za ku rabonta. Wa ati'uhu turshidu, kuma ku yi biyayya ga Abubakar, za ku shiryu. To, akhrajahu al-Khatib, Khatib ya ruwaito wannan hadisi, wa Ibn Asakir, shi ma Ibn Asakir ya ruwaito wannan hadisi fi tarihihima, a cikin tarihohinsu. Ma'ana, Al-Khatib al-Baghdadi ya ruwaito wannan hadisi a cikin Tarihu Baghdad. Ibn Asakir ya ruwaito wannan hadisi a cikin Tarihu Madinati Dimashq. Sannan, walakin, amma dai wannan hadisi da muka karanta, Ibnu Jauzi yana da magana a kai. Qad hakama alaihi bil wada'i. Ibnu Jauzi ya hukunta wadu akan wannan hadisi, ya ce wannan hadisi an kirkiro shi ne, babu shi a cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu ne kawai suka zauna suka kirkiro. Shi kuma Ibnu Jauzi ya tabbatar da wannan hadisi maudu'i ne, bai cikin hadisan Manzon Allah. Ya kawo wannan ne siyanatan liddini wa shari'i. Ya yi haka ne don ya kare addinin Musulunci kuma ya kare shari'ar Musulunci. Domin yadda da wannan hadisi cewa Manzon Allah ya ce ma Al-Abbas, Allah ya sanya Abubakar khalifati, ya zama khalifata, ala dinillahi, akan addinin Allah, wa wasiyahu, kuma wasiyinsa. Kuma ku duba sigar maganan ma, khalifati, khalifa na, wasiyahu, wasiyinsa. Ya kamata a ce, inna Allaha ja'ala Ababakarin khalifati, Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifata, wa wasiyi, kuma wasiyina. Amma ya sanya Abubakar ya zama khalifata, kuma ya sanya shi ya zama wasiyinsa, kuma Annabi ke ba da labari. To, an ce sai Annabi ya ce, "Fastami'u lahu, ku yi sauraro ga Abubakar, tuflihu, za ku rabanta, wa ati'uhu turshidu, kuma ku yi biyayya ga Abubakar, domin shi ne Allah ya sanya ya zama khalifata. Ku yi biyayya gare shi, za ku shiryu." To, sai Khatib da Ibn Asakir duk sun kawo shi, amma Ibn Jauzi ya ce wannan hadisin ba gaskiya ba ne, rusasshe ne. Don haka maganan cewa Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifan Annabi, an ce ba gaskiya ba ne. Kun dai ga ba ni ke maganan nan ba, malaman nan na jiya da aka ce za a bi, an ce malamai magabata na da su za a bi. To, wayannan magabatan fa suke rusa wayannan hadisan. Sun ce hadisin cewa Allah shi ya sanya Abubakar ya zama khalifan Annabi ƙarya ne. Kuma Allah ya sanya Abubakar ya zama wasiyin Annabi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To, an ce maudu'u ne. Faƙala fi kitabil mawdu'ati, ya Ibnu Jauzi ya yi magana a cikin littafin al-mawdu'at. Al-mawdu'at na Ibnu Jauzi kenan. الحديث الثامن في خلافته. أخبرنا عبد الرحمن ابن محمد قال أنبأنا أحمد بن علي قال ثنا عبد الوهاب ابن الحسين ابن عمر ابن برهان قال حدثنا محمد بن عبد الله ابن خلف بن بخيت قال حدثنا عثمان بن سعيد التمار قال حدثنا أحمد بن منصور قال حدثنا محمد بن مصعب القرقساني عن عمر بن إبراهيم بن خالد القرشي عن عيسى بن علي عن أبيه عن جده عبد الله بن عباس قال لما نزلت، ya ce da wannan aya ta sauka, إذا جاء نصر الله والفتح, da wannan aya ta iza ja'a ta sauka, جاء العباس إلى علي, sai Abbas ya zo ya samu Ali, faƙala, sai ce, قم إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, tashi mu je mu sami Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fasaru ila Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, sai suka je suka sami Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Fasa'alahu an dalika, sai suka tambaye shi game da haka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, yanda riwayan ya zo kenan nake karanta muku. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abbas, ya ku Abbas, ya kai Abbas, ya amma Rasulillah, ya kai baffan manzon Allah, inna Allah ja'ala Aba Bakrin khalifati ala dinillahi, Allah ya sanya ni, Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifa ta akan addinin Allah, wa wahayihi, da wahayinsa, fasma'u lahu tuflihu, ku yi sauraro, ku saurari Abubakar, za ku rabonta in kun yi haka. Wa ati'uhu turshidu, kuma ku yi biyayya ga Abubakar, za ku shiryu. Qala al-Abbas, sai Abbas ya ce, fa ata'uhu wallahi farshidu. Sai gashi sahabbai sun yi ma Abubakar biyayya kuma sai suka shiryu. An ce in ji Abbas. To sannan ya zo kuma a abin nan, a wata riwaya ta daban, أخبرنا أبو منصور القزاز قال أنبأنا أبو بكر أحمد بن علي قال أنبأنا ابن رزق قال ثنا عثمان بن أحمد الدقاق قال حدثنا إسحاق ابن إبراهيم الختلي قال ثنا عمر بن إبراهيم ابن خالد بن عبد الرحمن قال ثنا عيسى بن علي بن عبد الله بن العباس عن أبيه عن جده العباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عم، إن الله جعل أبا بكر خليفتي. Wai manzo Allah ya ce Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifa ta ala dinillahi, akan addinin Allah, wa wahayihi, da wahayinsa, fati'uhu ba'adi tahtadu, ku yi biyayya ga Abubakar a bayana za ku shiryu, wa qtadu bihi turshidu, ku yi koyi da shi za ku shiryu. Ƙala Ibnu Abbas, sai Ibnu Abbas ya ce, fa fa'alu farushidu, sai suka yi koyi da Abubakar, mana sai suka yi abin da Annabi ya ce su yi ma Abubakar, kuma sai gashi sun shiryu. To sai shi Ibnu Jauzi yake cewa, hada hadithun la yasihhu, wannan hadisi bai inganta ba, ba gaskiya ba ne. To sannan akwai Ali, akwai Umar bin Ibrahim kuma, wa huwa al-Kardi, kuma shi ake ce ma al-Kardi. Qala Daraqutni, shi a Daraqutni ya ce kana kazzaban, maƙaryaci ne sosai. Kaga wannan hadisi gaba ɗaya maƙaryata ne suka zauna suka tsara abinsu. Kuma ga shi mu dai malamai ne magabata, su Daraqutni, Ibnu Jauzi, sun ce ƙarya ne. Wanda cikin wanda suka ƙirƙiro hadisin nan akwai Umar bin Ibrahim, wanda aka fi sani da Alkardi. A Daraqutni ya ce kana kazzabun, mai yawan ƙarya ne. E, ba ma maƙaryaci ba ne, mai yawan ƙarya ne, kullum sai an same shi da ƙarya. Ya da'ul hadisa, kuma sana'an shi dama ƙirƙiro hadisin ƙarya. To su suka ƙirƙiro wannan hadisin, kuma su ne darajar Abubakar ɗin. To, wa qad wafaqa Sayyuti Ibn Jawzi fil hukmi bi wadi hadha al hadith, kuma Imamu Sayyuti ma ya yarda da Ibn Jawzi a gurin cewa wannan hadisi na ƙirƙira ne, ba na gaskiya ba ne, an taru ne kawai aka ƙirƙiro shi don a saman ma Abubakar daraja. To ashe magana Abubakar, Annabi ya ce shi siddiƙi ne, an ce hadisin ƙarya ne, an ƙirƙiro ne, gashi nan dai. Oh, sorry, cewa shi halifa ne ko? Cewa shi halifan manzon Allah ne, ƙirƙira ne kawai, wasu ne suka zauna suka ƙirƙiro abinsu. Daga ciki akwai Umar bin Ibrahim, wato Alkardi. Daraqutni ya ce mai yawan ƙarya ne, kuma sana'an shi ƙirƙiro hadisai. In an duba cikin Al-Mawdu'at na Ibn Jauzi, juz'i na 1, shafi na 234, Kuma da kuma As-Sunanu Darul Kutni, juz'i na 2, shafi na 15, shafi na 5 kai, hadisi na 2781. Akwai Umar ibn Ibrahim, yuqalu lahu Alkardi, wanda ake ce ma Alkardi, ya da'ul ahadisa, yana kirkiran hadisai. Wa qad zakara qawla Daraqutni fi, wa qad zukira qawlu Darul Qutni fi Umar ibn Ibrahim. Kuma an ambata maka dama a can gaba, a can baya, maganan da Addarul Qutni game da Umar ibn Ibrahim. Sannan Az-Zahabi da Ibnu Jauzi duk sun kawo cewa maƙaryaci ne, mai ƙirƙiran hadisai ne, su suka ƙirƙiro wannan hadisi. Ya zo a cikin Mizanul Itidali, juz'i na 5, shafi na 217, hadisi na 6050. Sannan ya zo a cikin Addu'afa wal Matrukina, a juz'i na 2, a shafi na 204, hadisi na 3437. Sannan Al-Khatib ya ambaci wannan magana har sau biyu a cikin tarihinsa. Kuma waƙaƙala ya ce wa Umar zahibul hadis, shi Umar mai tafiyayyen hadisi ne, ma'ana hadisinsa abin kyalewa ne, ba abin kulawa ba ne. A cikin juzi'i na 3, abin nan, juzi'i na 3, shafi na 7, hadisi na 1057. Sannan kuma an karɓo daga Albarkani, Umar bin Ibrahim da'ifun, cewa Umar bin da'if, mai rauni ne ƙwaran gaske. Gashi makai, gashi mai rauni, gashi mai yawan ƙarya, gashi mai ƙirƙiro hadisai. Da haka su suka ƙirƙiro wannan hadisi na cewa Annabi ya ce Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifa ta kuma wasiyina, wai in ji manzo Allah. To an ce ba gaskiya ba ne, ƙirƙira ne kawai aka yi. To kun dai ji a wannan hadisi, kun ji matsayin shi. Sannan وقد وافق السيوطي ابن الجوزي في الحكم بوضع هذا الحديث حيث لم يعقب عليه بشيء. Shi Imamu Sayuti shi ma ya yarda da Ibnu Jauzi a hukuncinsa na cewa wannan hadisi an kirkiro ne, ba na gaskiya ba ne, don bai yi ta'akibi da komai ba. Bal zakara ta'yidan lahu, shi dai kawai ya ambaci ƙarfafa maganan Imamu Zahabi da Imamu Jauzi, shi Sayuti, har yake cewa anna Zahabi aidan qad hakama bi butlanihi, cewa Imamu Zahabi shi ma ya yi hukunci da ɓacin wannan hadisi, ma'ana da cewa wannan hadisi na ƙarya ne. Wa qala innal haditha sahiha yubtiluhu, ya ce akwai hadisi ingantacce wanda ya ɓata wannan, akwai hadisi ingantacce wanda ya ɓata wannan. To kun ga ashe malaman nan na jiya, ma'ana malamai magabata da ake cewa da su za a yi koyi, ashe muke koyi da su. Kun gani ya kawo hadisi, ya ce hadisin ba na gaskiya ba ne, an ƙirƙiro ne, ya ce saboda akwai hadisi ingantacce da ya saba ma wannan. To ashe abin da mu ma muke kira a kai kenan. An ce Annabi ya ce wani ne, a'a, gobe an ce a'a, ba shi ba, wani ya ce. To kun gani shi su malamai yanzu suna cewa tunda akwai wani hadisi ingantacce da ya saba ma wannan, wannan sai a jefar da shi. Kuma wannan shine maganar mu. Ya za ce Annabi yana baki biyu, ya ce kaza, ya ce kaza? Idan an ce ya ce kaza, can kuma an ce ya ce kaza daban, sai a ɗauko hadisan a auna wanne ne fi dacewa da Annabi, sai a ɗauki wannan a jefar da ɗayan. Kuma gashi abin da malaman nan suka yi a nan kenan. Shi Imamu Zahabi, su Ibnu Jauzi dai sun ce kawai hadisin ƙarya ne, saboda hanyoyi da hadisin ya biyo bai inganta ba, bai dace da hadisin Annabi ba. Amma shi Imamu Zahabi cewa ya yi hadisin nan ma ƙarya ne gaba ɗaya, saboda akwai hadisi na gaskiya wanda ya ƙaryata wannan.
To, qala fil Ala'i al Masnu'a al-Khatib, ga wani hadisi ya ce an bana Abul Farji Abdul Wahhab ibn al-Husaini ibn Umar ibn Burhan al-Baghdadi أنبأنا محمد بن عبد الله بن خلف ابن بخيت الدقاق قال ثنا أبو عمرو عثمان بن سعيد التمار، ثنا أحمد بن منصور المروزي، ثنا محمد بن مصعب بن قرقساني، عن عمر بن إبراهيم ابن خالد القرشي الكردي، عن عيسى ابن علي، عن أبيه، عن جده عبد الله بن عباس قال ya ce لما نزلت إذا جاء نصر الله والفتح، lokacin da إذا جاء نصر الله والفتح ya sauka, جاء العباس إلى علي، sai Al-Abbas ya zo gurin Ali, faƙala, ya ce ma Ali, قم بنا إلى رسول الله sallallahu alaihi wasallama, sai ka tashi mu je mu sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasara ilaihi fasa'alahu an zalika, sai suka je suka samu manzon Allah da Abbas da Imamu Ali, suka tambaye shi game da haka. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, inna Allah ta'ala ja'ala Ababakarin khalifati ala dinillahi, Allah ya sanya Abubakar khalifa ta akan addinin Allah, wa wasiyahu, kuma ya sanya shi wasiyinsa, fasma'u lahu tuflihu, ku saurare shi za ku rabota, wa ati'uhu turshidu, kuma ku yi biyayya gare shi za ku shiryu. Qala al-Abbas fa ata'uhu, Abbas ya ce sai gashi sahabbai sun ma Abubakar biyayya, wallahi farushidu, kuma wallahi gashi sun shiryu. To sai aka ce Umaru kazzabun. Umarun nan da aka ambata cikin wayanda suka kawo hadisi, shi ainihin wanda ya kawo hadisi kazzabun, mai yawan ƙarya ne shi. Qultu qala fil Mizani hadha al hadis laysa bi sahihin. An faɗa a cikin Mizanul Itidal cewa wannan hadisi ba sahihi ba ne. Wa yubtiluhu hadisu sahih, don akwai hadisi ingantacce da ya ɓata wannan ma. Annal Abbasa qala li Ali, wancan hadisin mai kyau wanda ya ɓata wannan shine inda Abbas aka ce Al-Abbas ya gaya ma Ali cewa ala tadkhula bina ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa nas'aluhu, ba za ka bari mu je mu samu manzo Allah ba mu tambaye shi wane ne khalifancin nan yake a gare shi, mu ne ko su, har zuwa ƙarshen hadisi. To ƙarshen hadisin dai shine Ali bai yadda ba. A yanda aka kawo hadisin fa, wai Abbas ya ce Ali ya zo mu je mu samu annabi mu ji halifancin nan, wai a cikinmu ne mu Ahlul Baiti, kai ne halifan ko dai su? Sai Ali ya ƙyale, bai kula Al-Abbas ba, ya ƙyale shi yanda hadisin ya zo. To shine ana malamai ke hujja da wancan hadisi cewa ya rusa wannan. Ai da Abbas ya ce Ali ya zo a je gurin annabi, ai bai yadda ya bi shi ba. Kuma a nan gashi an ce da Abbas ya ce Ali ya zo a je gurin annabi, sai Ali ya tashi ya bi shi. A lokacin ne annabi ya gaya ma Abbas cewa Allah ya sanya Abubakar ya zama halifa na, ya zama wasiyina, ya zama kaza. To ashe hadisin nan ƙarya ne, don asalin hadisin da aka kawo Ali bai ma bi Abbas ba, ba je gurin annabin ba, balle annabi ya ba da labarin cewa Abubakar ne Allah ya sa halifa. Kun ga abin duk ƙarya ne. To abin da wasu malamai, Imamu Zahabi, musamman Imamu Zahabi ya amfani da shi kenan, ya ce hadisin da na farko Umar ɗin na mai ƙarya ne, maƙaryaci ne, da haka hadisin da ya kawo bai inganta ba. Sannan ga wani hadisi da aka ce Ali bai yadda ya bi Abbas ba, don haka Abbas ɗin ma bai je ba, ba wanda ya je gurin annabi ya tambaye shi. Kuma yanzu an ce Abbas da Ali sun je su tambayi annabi, a lokacin annabi ya ce Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifansa. Kuma gashi a wancan hadisi ba su je ɗin ba, balle annabi ya faɗa haka. Ga wannan tututu muke cewa malamai su bari a tace. To kun dai ji hadisin cewa Allah shi ya ayyana Abubakar ya zama halifa annabi ƙarya ne, malamai sun rusa hadisin. Ba ni na faɗa ba, kun dai ji muna kiran sunayen malamai magabata wayanda suke cewa ƙarya ne hadisin.
Ƙirƙirowa ma aka yi. Wannan hadisi da muka karanta cewa Abubakar Umar, Sayyidina Ali bai ma bi Abbas ba, ba su ma je gurin manzo Allah ba, balle ma manzo Allah ya ce Abubakar shine khalifan shi. Hadisin din Ibn Mardawaihi ya ruwaito shi, Abu Nu'aimi ya ruwaito shi a cikin Fadailus Sahaba, gashi nan duk sun ka kawo shi. Sannan malamai da yawa dai sun ruwaito shi. Al'ala'il Masnu'ati na Imamu Sayuti ma an kawo hadisin, Kanzul Ummal ya kawo shi. Sannan an karɓo shi daga Ibn Mardawai, Abu Nu'aimin, duk da sun ruwaito wannan hadisi cewa ba a ma je gurin annabin ba, balle har a ce an je an samu annabi, Abbas ya same shi ya ce Abbas, Abubakar ne khalifa na. Ashe kun ga duk ƙarya ne, shiri ne kawai na wasu mutane. Abinda malamai ba su so mu faɗa kenan, kuma ba mu muka rubuta ba, ba mu muka faɗi maganan nan ba, karantawa muke yi. Kuma kun ce malamai magabata za a bi, kuma malamai magabatan muke kawo maganganunsu. Menene tunaninku? Me basiranku? Wani irin tunani ne wannan? Kun ce ga waɗanda ya kamata a bi, waɗanda ya kamata a bin nan kuma mun zo muku da maganansu, kuma abu ya zama rigima. Ta وقد حكم علي بن محمد بن الأراك وتلميذه, shi ma Ali ibn Muhammad ibn al-Arak da shi da almajirin shi duk sun yi hukunci, wal qadi Muhammad ibn Shaukani, to hadda Imam Shaukani, duk sun yi hukunci ala hadha al-khabari bil wada'i, cewa wannan labari na cewa manzala ya sanya Abubakar ya zama khalifan shi ƙarya ne, maudu'in maudu' ne, an zauna ne aka kirkiro hadisin kawai don a samun ma Abubakar girma. Babu shi. Sannan hadisu Ibn Abbas, sai hadisin Ibn Abbas da ke cewa lamma nazalat idza jaa nasrullahi, lokacin da idza jaa nasrullahi ya sauka zuwa ƙarshen hadisin. To a ciki akwai inna Allaha ja'ala Ababakrin khalifati ala dinillahi, Allah ya sanya Abubakar khalifata akan addinin Allah, fa'ata'uhu, ku bi shi, fa'ata'uhu, sai suka bi shi, wallahi farshudu, kuma wallahi sai suka shiryu. Sai ce wala yasihu, wannan magana duk ƙarya ne, bai inganta ba. To, kun gani, ba mu wannan duk ƙarya ne da muke faɗi, ba fa muke faɗi ba, kun dai ji muna kawo malamai kaza sun ce kaza ƙarya ne, sun ce ƙarya ne, sun ce ƙarya ne, ba wai ni na ce ƙarya ba, a malaman nan sun ce ƙarya ne. Gashi sun ce wala yasihu, wannan hadisi bai inganta ba. Wa fihi Umarul Kardi, saboda akwai Umarul Kardi a labarin. Wa yubtiluhu hadisun sahih, kuma wani hadisi ingantacce ma ya ɓata wannan. Annal Abbas qala li Ali ala nadkhula bina, ala tadkhula bina ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wancan hadisi da na karanto. To don haka masu cewa Allah ne ya ba Abubakar halifancin manzo Allah, to gashi nan dai malamai sun ce ƙarya ne, hadisin da ya faɗa ka ba gaskiya ba ne, ƙirƙirowa aka yi. Sannan wa fil fawaidil majmu'ati fil ahadisil mawdu'ati, a wannan littafi ya zo hadisun inna Allah ja'ala Ababakarin khalifati ala dinillahi wa wasiyahu fasma'u lahu tuflihu wa ati'uhu turshidu. Wannan hadisi wannan dai da muke karantawa, rawahul Khatib an Ibn Abbasin marfu'an. Al-Khatib ya ruwaito shi daga Ibn Abbas amma bin raf'i, marfu'un, marfu'un ne, ma'ana wani sahabi ya ce annabi ya ce, wa huwa mawdu'un, kuma kirkira ne, ba gaskiya ba ne. Kun dai ji wannan. Zaka annabi ya ce Abubakar shine halifan shi a bayan shi, an ce an kirkiro ne kawai, maƙaryata ne suka zauna suka kirkiro abinsu. To wannan dai kenan. Akwai hadisi da aka kawo Cewa Allah ya gabatar da Abubakar akan kowa, Ahlul Baiti ma sai dai su bi shi. Akwai wannan hadisi, bari mu leƙa shi mu gani. Yanzu malaman nan ba ku ji kunya ba? Duk hadisai da kuke kawowa na girman Abubakar gashi duk an ce ƙarya ne, ƙarya ne, kuma malamai masu hadisin su suka duba suka ce hadisan nan ba ingantattu ba ne, na ƙarya ne. To yanzu me za ku faɗa kuma saboda Allah? Yau inda ni ne na zauna na ce kai, hadisin nan bai kamata ya zama haka ba saboda kaza kaza, sai a ce wani tunani nake da shi da ya fi nasu. Amma malaman ne da kansu suke rusa hadisan da bakinsu. Kuna dai ji muna faɗin sunayensu. Suke cewa hadisan nan ƙarya ne, ƙirƙira ne. Ba ma hadisi ne mai rauni ba, an ƙirƙiro ne ma kawai, wasu suka zauna suka ƙero abinsu. To yanzu kuma ga wani hadisin dai ba a fi taqdimillahi li Abi Bakrin, Allah ya gabatar da Abubakar akan kowa ko. To a bari mu ga hadisin. An ce, yawa, an ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ƙala ya ce, sa'altullaha an yuqaddima Aliyan fa aballahu illa an yuqaddima Ababakrin. An ce wai hadisin kenan, wai Manzo Allah ya ce, na roƙi Allah ya gabatar da Ali, ma'ana na roƙi Allah ya sa Ali ya zama jagoran al'umma ta a bayana, fa aballahu, sai Allah ya ƙi yarda, illa an yuqaddima Ababakarin, sai dai ya gabatar da Abubakar. Allah ya ƙi yarda da roƙon da na yi na ya gabatar da Ali, sai dai ya gabatar da Abubakar. To ga dai hadisan nan, an yi ruwansu. Sannan a malamai da yawa sun ruwaito wannan hadisi, an ruwaito shi sosai. Wannan Alhafizu As-Salafi ya ruwaito shi, Dailami ya ruwaito shi, Ibn Najjar ya ruwaito shi, Khatibul Baghdadi ya ruwaito shi, Daraqutni ya ruwaito shi, Ibn Asakir ya ruwaito shi, Abu Abdullahi Muhammad ibn Mahdi ya ruwaito shi, Al-Muhibbu Tabari ya ruwaito shi. To gashi nan dai an ruwaito shi da yawa. In ka duba a cikin Firdausul Akhbar na Dailami, juzi'i na 2, shafi na 482, hadisi na 8311. Sannan ka duba Tarihu Bagdadi na Al-Khatibul Bagdadi a juzi'i na 11, shafi na 213, a hadisi na 5921. Sannan kuma Imamu Sayuti shi ma ya kawo shi a cikin Al'ala, juzi'i na 1, shafi na 299. Sannan ya zo a cikin Arriyadun Nadra na Tabari a juzi'i na 2, shafi na 177, da kuma shafi na 644. Ya zo a cikin Jami'ul Ahadis na Imamu Sayuti, juzi'i na 4, shafi na 462, hadisi na 1281, anil Khatib, da abin nan ya zo daga Al-Khatib da kuma Ibnu Asakir. Duk dai ga sunan sun ruwaito, malamai sun ruwaito hadisin sosai, an ruwaito shi. To ya zo a cikin Kanzul Ummal, an ce Annabi ya ce, ya Ali, ya kai Ali, sa'altullaha thalathan an yuqaddimaka, na roƙi Allah har sau uku, ina ta roƙon shi akan ya gabatar da kai, ya zama kai ne zaka jagoranci al'umma. Fa'a ba alayya, sai Allah ya ƙi yadda mini, illa an yuqaddima Ababakarin, ya Allah dai ya ƙi yadda sai dai ya gabatar da Abubakar. Dailami ya ruwaito shi an Ali, daga Ali. To gashi nan dai an ruwaito hadisin sosai. To Hadisi da malamai manya-manya magabata suka ruwaito ɗin nan, sai bayan sun tara hadisin, sun ruwaito shi da yawa a littafin su, to sai suka dubi hadisin, suka bi ƙa'idojin da suke auna hadisi da shi, sai suka ga wannan hadisi fa ga matsayin shi. Malaman da suka yi hukunci akan hadisin, faminhum Ibnu Jauzi, akwai Ibnu Jauzi, adda hadhihi abin khurafata min al ahadith wahiya, ya sa wannan hadisi a cikin wofintattun hadisai. Wofi ne kawai, banza ne, ba hadisin gaskiya ba ne. To, wannan hadisi alkasiratul ilal, yana da illoli da yawa. Ta wai wannan hadisi ne? Ba dai kun tuna ba hadisin Annabi ya roƙi Allah har sau uku, "Allah, ka sa Ali ne ka bani Ali ya jagoranci muta al'umma ta a bayana." Allah ya ce, "Naki, Abubakar ne." Ya sake wata rana ya roƙi Allah da ya kai kuka ga Allah ya sa Ali ya jagoranci al'ummansa bayan shi, Allah ya ce, "Naki, Abubakar ne." Na uku ma Allah ya ce, "Naki." Annabi, "Naki, Abubakar ne." To wannan hadisin ne fa malamai suka ce hadisin nan wofi ne kawai, ba hadisin gaskiya ba ne, alkasiratul ilal, kuma yana cike da illoli. Wannan hadisin ba gaskiya ba ne. Ku duba fa, ƙarya aka zauna, ƙaryayyaki aka zauna aka yi ta ƙerawa don ba Abubakar matsayi. An ce halifa ne, ya rushe. An ce kaza ne, hadisin ya rushe. Yanzu gabata Annabi ya yi ta roƙo Allah Ali ya jagoranci al'ummansa, Allah ya ce yaƙi, sai dai Abubakar. To an ce hadisin rusasshe ne, ba gaskiya ba ne. Wasarraha bi annaha la tasihhu. Sannan Ibnu Jauzi ya fito fili ya nuna wannan hadisi bai inganta ba, yana da illoli da yawa. To, haka anba'ana Umar ibn Muhammad ibn al-Hakam an-Nasa'i qala, ya ce, anba'ana Ali ibn al-Hasan al-Kalbi qala anba'ana Yahya ibn Daris ko ad-Durais qala anba'ana Malik ibn Maghul an Aun ibn Abi Juhaifa an Abi Juhaifa an Aliyin qala. To an ce Ali ya ce, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an ce wai Ali ya ce manzo Allah ya ce mini, sa'altullaha an yuqaddimaka salasan, ya kai Ali, na roƙi Allah ya gabatar da kai har sau uku, fa aba alayya illa takdima majhu illa takdima Abi Bakrin. Na roƙi Allah har sau uku Ali ya gabatar da kai, wai in ji Annabi yana gaya ma Ali, na roƙi Allah har sau uku ya gabatar da kai, ka gabaci al'ummata, amma Allah ya ƙi yarda, ya ce sai dai Abubakar shine zai zama jagoran al'ummata. To shine abin nan malamai suka ce hadha la yasihhu anir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana bata ma inganta ba daga manzon Allah. Ka gani, raina Annabi ne ma a faɗi haka, bata inganta ba ma ta zo daga Annabi. Aliyun wa Yahaya majhulani, da Alin da aka faɗa a ciki da Yahayan da aka faɗa a ciki duk ba a san su ba. Shi Alin da aka ce ya ruwaito hadisi ba Sayyidina Ali da aka ce Annabi ya ce mishi na roƙi Allah ka gabaci al'umma ba. Akwai wani Ali cikin masu karɓo hadisi, da wannan Alin da Yahayan da ke ciki duk ba ma san su ba, babu su, ƙirƙiro su ake yi. Ha, subhanallah. Allah ya sawaka. A duba a cikin Al'ilal Mutanahiya Libnul Jauzi, juz'i na 1, shafi na 188, hadisi na 291. Wa qad rawa Abubakar al-Jawzi'i Shi ma wannan ya ruwaito, Abubakar Jauzaki ya ruwaito hadisi wa ghairuhu, da wansun shi ma sun ruwaito hadal batil, sun ruwaito wannan ƙaryan bi alfazin akhar, amma da wasu maganganu daban, wasu kalmomi da ba wannan ba. An Abi Sa'idin wa Ibn Umar, daga Abu Sa'idin da Ibn Umar, daga abin nan, daga gare su suka ruwaito. Amma shi walakin na Ibn Jauzi wa ghairahu, Ibn Jauzi da wasunsa a gaba ɗaya dai sun kalli wannan hadisin, hadda ma wannan riwayan, sun ce abin nan maudu'u ne, ƙarya ne, ƙirƙira ne. Faƙala Ibnu Jauzi innahu maudu'un. Ibnu Jauzi ce wannan ɗin ma maudu'u ne. Duk ta hanyar da aka bi aka kawo hadisin, malamai sun rusa shi, babu shi. Ba inda Allah ya roƙi annabi, ba inda annabi ya roƙi Allah ya ba Ali jagorancin al'ummansa, Allah ya ce bai yarda ba sai Abubakar. Malamai sun ce ƙarya ne, ƙirƙira ne kawai zalla, ba yi haka ba. Kuma wayannan ƙaryayyakin ne fa malamai ke hawa mimbari suke ta faɗin darajojin Abubakar, su ƙi faɗin na waɗanda ke da darajojin. To gashi dai duk rusa su ake ta yi. Mu je zuwa insha Allah. Innahu mawdu'un, rusashe ne, mawdu'un kirkira ne. Wadda'ahu Yusufu, to shikenan, wanda ya kirkiro hadisi ma malamai sun ce sunan shi Yusufu. Wa kana yada'ul hadis, wato wannan na bayan nan, kun ga wancan an sun riga sun rusa shi, sun kawo dalilai. To wannan riwayan na baya ma shi ma sun ce rusasshe ne, kirkira ne, ƙarya ne, kuma Yusufu ya kirkiro wannan. Wa kana yada'ul hadisa, kuma sana'ansa ne dama kirkiro hadisai. Faƙala fi zailil hadisi samin asabiq anifan, wannan hadisi na takwas da ya gabata, a Ibnu Jauzi ya ce wa qad rawa Abubakar a Jauzaki fi hadisi Abi Sa'idin anna Umara qala, cewa Umaru ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama lamma urija bi ila sama. To ga wata riwaya kuma ta daban an kawo, lamma urija bi ila sama, wai annabi ya ce da aka yi mi'iraji da ni zuwa sama, qultu, sai na ce Allahumma ja'alil khalifata min ba'di Ali ibn Abi Talib, Allah ka sa khalifa bayana ya zama Ali ibn Abi Talib. Fartajjatis samawatu, sai sammai gaba ɗaya suka girgiza. Eh, kaji fa kawai malamai, bari in koma maimaita. Lamma urija bi ila sama'i, sun ce wai annabi ya ce yayin da aka yi miraji da ni zuwa sama, qultu, sai na ce ma Allah, Allahumma ja'al khalifata fi min ba'di Ali ibn Abi Talib, Allah ka sanya khalifa bayana ya kasance Ali ibn Abi Talib ne. Fartajjatis samawatu, sai sama ta girgiza, ta za ta rushe, saboda annabi ya roƙi Allah a ba Ali khalifanci, kuma ita sama tana ganin maƙiyinta ne ko shi yasa ta girgiza za ta ruso. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa hatafatil mala'ikatu min kulli janibin, sannan daga kowane bangarori na sama mala'iku suka yi ta hati, ma'ana suka yi ta muryoyin mala'iku aka yi ta ji gaba ɗaya. Sammai sun ɗauki muryoyin mala'iku, mala'iku ba su yadda ba, sama ta girgiza. Faɗin a ba Ali halifanci da annabi ya yi, malam, sama ta tashi rusowa, mala'iku hankalinsu ya tashi gaba ɗaya, suna ta maganganu su mala'iku daga kowane ɓangare na sama, suna ya Muhammad, ya kai Muhammad, ikra, ka karanta, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu, ka karanta, ba ku so ba, ku ba ku iya son wani abu sai abin da Allah ya so. Qad sha Allahu an yakuna min ba'dika Ababakar. Mala'iku na karantar da annabi Muhammadu cewa to ka karanta wa ma tasha'una mana. Hankalin mala'iku ya tashi, suka ce to ai Allah bai so kowa ya zama halifa bayan ka ba sai Abubakar. To yanzu ku duba Annabi fa shi bai san wanda zai zama halifa a bayan shi ba, amma mala'iku sun sani. Har annabi ya je ya tsaya yana "Allah ka sa Ali ne," mala'iku suka kama ihu, "Ba mu yadda ba, kai baka karanta wa ma tasha'una ba ne? Allah bai so Ali ba, Abubakar yake so." A sama can fa ake wannan rigima. Sama ita ma tana shirin rikitowa, bata so a ce Ali ba, bata ji daɗi annabi ya ce a ba Ali ba. Mala'iku ma gaba ɗaya ba su ji daɗi a ce a ba Ali ba, sai Abubakar. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi. O'o, malamai, kai, Allah ya jarabci wannan al'umma, Allah ya jarabci annabinta. Qala al-musannaf, sai shi Ibnu Jauzi ya ce, hadal hadisu mawdu'un, wannan hadisi kirkira ne, ƙarya ne. Hawa malam, ko baka yi karatu ba, in dai ba asibitin mahaukata kake ba, ya kamata ka san wannan magana ƙarya ce. Wannan walaƙanci ne da cin mutunci ga annabi don kawai a samu ma Abubakar girma. Ba na taɓa gaya muku ba, na ce idan Abubakar da Umar suna da wani girma a gurin Allah da annabi, ina so a zo mini da aya ɗaya a Ƙur'ani da ya faɗi girmansu. Har yanzu an kawo? Irin waɗannan surutan ne. Kuma na gaya muku na ce babu yadda za a samu ma Abubakar ko Umar wani girma ba tare da an taɓa daraja annabi ba. Yanzu me ke faruwa? Yanzu wannan ba cin mutunci ba ne ga annabi? Ya tashi ya je miraji yana "Allah ka sa Ali ne ya zama khalifa na a bayana," sai sama ta ƙi yadda, sama ta tashi rushewa. Kaga inda a ƙasa ma ya roƙon, da duk an auka da mu. Ko da yake ba mu nan lokacin, amma da kowa ya shige cikin ƙasa. Yana gaya ma Allah, "Ali ya zama jagora na a bayana," har sama na faɗa da annabi, mala'iku na faɗa da shi. To gashi nan dai malamai sun rusa, ba dai ni ba ne, ni dai na karanta ne, amma malamai sun ce hadal hadithu mawdu'un, wannan hadisi kirkira ne, ƙarya ne. Wada'ahu Yusuf ibn Ja'far, Yusuf ibn Ja'far shi kirkiro hadisin, kaga sun ma baka wanda ya kirkiro shi. Kana yada'ul hadisa, yana kirkiro hadisai. Ka duba cikin al-mawdu'at, juz'i na 1, shafi na 235. Hai, subhana rabbi. Wa qad aqarra az-Zahabi aidan Ibn Jawzi, kuma Imamu Zahabi ya tabbatar da magana Ibn Jawzi alal hukmi bi wad'i hadal hadisi, bisa ga hukuncin kasancewan wannan hadisi kirkira ne, ƙarya ce zalla, ba inda aka yi haka. Yawa, kirkira ce, haisu zakarahu fi tarjamati Yusuf, a yayin da shi Imamu Zahabi ya ambaci maganan a tarjaman Yusuf, wa naqala an Abi Sa'idin Naqash anna Yusufa ibnu Ja'far, Yusuf ibnu Ja'far wanda ya kawo wannan hadisin, kana yada'ul hadisa, sana'ansa kenan kirkiro hadisai. Wa inna Ibn Jauzi zakara anna hadha min wada'ihi, kuma Ibnu Jauzi ya ce wannan hadisi yana cikin hadisan da ya kirkiro, da shi abin nan Yusuf din ya kirkiro. Sai ya faɗa a cikin Almizan, Mizanul I'tidali, ya ce Yusuf ibn Ja'far al-Khawarizmi shaykhun muta'akhkhar, qala Abu Sa'id Naqash kana yada'ul hadis. Ka gani, suna kirkiro hadisi. Wa zakara Ibnu Jauzi anna hadha min wad'ihi, kuma wannan kirkiransa ne. Wannan lamma urija bi ila sama, da aka kai ni miraji a sama ɗin nan, sama za ta rushe, mala'iku na ta ma annabi ihu. Ka karanta wa ma tasha'una, za ka gani. Abubakar Allah ya so, to ƙarya ne. Ai kun ga dai malamai suna dai jina, ba ni nake cewa ƙarya ba, malamai ne gashi nan. Nan kawo hadisin su ce duk hadisai da muke ta kawo tun jiya akan Abubakar, darajar shi kaza, Allah ya ce kaza, gashi dai duk rusawa ake yi. To gashi nan dai ko ina malamai sun bi Sun yi ta rusa hadisin dai, gashi duk an rurusa. To, nan ma an ce hadisu, wannan hadisi na lamma urija bi ila sama qultu Allahumma ja'alil khalifata min ba'di Ali ibn Abi Talib a fartajati samawatu. Ba wai sama ɗaya ba, dukkan sammai suka yi rawa, suka girgiza, za su ruso. Wa hatafat bi almala'ika, kuma mala'iku gaba ɗaya suka yi min hasifi, ma'ana dukkan mala'iku suka yi ta magana. A'a, ka karanta wa ma tasha'una mana, min kulli janibin, daga kowane ɓangare fa mala'iku ba su banni ba. Suka ce, ya Muhammad, ikra wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ji fa mala'ikun ma da tsawa suka yi ma annabi magana. Ya Muhammad, ka karanta wa ma tasha'una. Qad sha Allahu an yakuna min ba'dika Abubakar as-Siddiq. Da haka mala'iku suka ce, Allah ya so Abubakar Siddiq ne ya zama khalifa, ba Ali da kai kake roƙo ya zama ba. Nan ga su duk bayanin rusa hadisin ake ta yi. Kuma yanzu da Allah, ko malaman nan ba su ce hadisin nan na ƙarya ba ne, kai ba za ka tsarkake annabinka ba, ka san hadisin nan ƙarya ne? Har Sheikh Sani yana bayani cewa, wai yaya za a, ina ruwanka da hadisi, yaya kai ka gane hadisi mara kyau? A ya ba zan gane hadisi mara kyau ba, ina da lafiya. Ina da lafiya ta, ya ba zan gane hadisi mara kyau ba? Wannan hadisin kam, wanda annabi zai je gaban Allah, Allah ka sa Ali ya jagoranci al'umma ta a bayana, sama ta girgiza za ta ruso, mala'iku su yi ta ma annabi faɗa cewa Allah ya ƙi Abubakar ne. Annabi za a yi ma haka? Wannan ko malamai ba su ƙaryata hadisin ba, ni zan ƙaryata hadisin. Balle ma malamai sun ce ƙarya ne, gashi nan dai. Kuma ku malamai ne ai, kun san malaman. Ga kuma littafai da shafi duk na baku, ku je ku duba in ba ku sani ba ne. Zan iya ƙara muku kuwa? Kan ba ku haka, bari zan bar ku haka. Za mu ci gaba gobe insha Allahu ta'ala. Za mu yi ta kawo hadisan, ko da yake ba mu iya kawowa duka, amma za mu ɗebo kaɗan hadisai da kuke amfani da shi cewa annabi ya ce Abubakar wani ne ko wani abu ne shi. Za mu kawo muku inda malamai magabata da kuka ce abi duk sun rusa magana, sai ku kawo mana kuma inda darajar yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.